أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. Masu kallon wannan tasha mai albarka, tashar Markazin Tarbawi Al-Islami, ina yi mana fatan alkhairi tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kuma ina yi mana sallama wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gatanta mu da ita, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi mana murna da kuma barka da sallah. Ina daɗa gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana muka ga Ramadan a cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu ikon muka yi ɗan abin da za mu yi a ciki. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Taqabbalallahu minna wa minkum. To alhamdulillahi, masu kallon wannan tasha, kun saurari takaitattun shirye-shirye game da watan Ramadan. A yau kuma insha Allah shirin da za mu yi magana a kai shine alkawarinmu da watan Ramadan. Wannan shiri da shi za mu rufe maganganunmu na Ramadan, kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu da rai da lafiya wani Ramadan ɗin insha Allah. To idan aka ce alkawarinmu da watan Ramadan, ana nufin kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu muka kasance a watan Ramadan, Allah ya tarbiyyantar da mu akan haƙuri, muka yi haƙurin jurewa ƙishirwar azumi, muka yi haƙuri na jurewa yunwa da ake ji a cikin azumi, sannan muka koyi tsari mu ɗauki azumi a lokaci sananne, sannan mu kuma sha ruwa a lokaci sananne, sannan muka koyi tsari da tarbiyyar yawan ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, yawan karatun Alƙur'ani, sannan muka koyi kame bakinmu game da abubuwa waɗanda ba su da kyau, game da ƙarya, game da maganganu waɗanda ba su da tarbiyya, ba su da kyau. Muka koyi gaskiya, muka koyi sadaka, muka koyi zumunta, muka kyautata wa 'yan uwa. To wannan duka alkhairai ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu a kai. Don haka dukkaninmu abin da ya kamaci mu ko ya zama wajibi a kanmu, mu ɗaukar wa kanmu wannan alkawarin a kan cewar mu ɗore a kan wannan tsarin da muka samu tarbiyyarsa a cikin Ramadan. Duk wanda ya haka, mai yiwuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa hakan ya zame masa tuba ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma da dace da yarda Allah subhanahu wa ta'ala da rahamarsa. Idan kwa mutum ya yi plan a cikin zuciyarsa na cewar bayan Ramadan ai duka wannan alkawari da yake kai, duka wannan tarbiyya da ya samu, yana shirin ai zai dakatar da ita ne ya ci gaba da yadda yake rayuwa a da, to ya kuka da kansa kada ya zama daga cikin masu warwarewa. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa cikin Suratul Fatah aya ta 15, Allah ke ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, faman nakatha fa inna ma yankuthu ala nafsi. Wato duk wanda ya warware to kansa kawai ya warwarewa.
Da haka kada ɗayanmu ya warware wannan tarbiyya da aka yi masa da wannan saiti da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana a cikin Ramadan. Don haka duk wanda Allah ya datar da shi ya azimci Ramadan imanan wa ihtisaban. Zan daɗa maimaita, na san kun san ma'anar imanan wa ihtisaban, wato yayi azumi yana mai imani da Allah subhanahu wa ta'ala, yana mai gasgata alkawarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi na ladan da zai ba wa wanda ya azumi. To duk wanda ya azumin sa haka imanan wa ihtisaban, bayan imanin sannan kuma yana mai kwaɗayin ladan a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, wannan shine abin da yake wa mutum caji. Na farko imani da Allah, na biyu imani da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya alkawaranta ya tanadar ga wanda ya yi aiki, sannan na uku kuma kwaɗayin ladan, saboda lada idan babu shi mutum ba zai iya rayuwar lahira ba, sai dai a cikin wuya. To duk wanda ya yi azumin sa imanan wa ihtisaban, duk wanda Allah ya datar da shi ya yi azumin sa imanan wa ihtisaban, sannan ya tsayuwar dararrakin Ramadan, wato tun daga lokacin tarawih har lokacin tahajjud, yi wannan tsayuwar dararen Ramadan imanan wa ihtisaban, sannan kuma ya tsayuwar ranan afwan ya tsayuwar daren Lailatul Qadar shi ma imanan wa ihtisaban. To duk wanda Allah ya taimake shi ya azumin sa akan wannan tsarin, abin da ya wajaba a gare shi shine ya mu'amalanci gaba ɗayan sauran rayuwarsa akan irin wannan tsarin. Duk wata ibada da zai yi, duk wata bauta da zai yi wa Allah, ya yi shi imanan wa ihtisaban, yana mai imani da Allah, yana mai imani da alƙawarin da Allah ya yi na ladan da zai bada, sannan kuma yana kwaɗayin ladan da Allah subhanahu wa ta'ala zai bayar. Wannan shine haka Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mu ibada, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarta. Allah bai umarci komai ba face a bauta masa bauta kuma tsarkakakkiyar bauta wadda aka nufe shi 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 kaɗai. To subhanallah, ‘yan uwa, yana daga cikin alkawarinmu da watan Ramadan mu kiyaye tsayuwar dare, ko yaya yake, ko ba da yawa ba. Saboda wannan tarbiyyar da muka samu a watan Ramadan, yanda mutane suka yi ƙoƙari suka tashi da dare, suka yi tarawih, suka yi tahajjud, wannan yana nuni da cewar ashe dama za su iya. To da haka kada mutum ya mai da kanshi baya. Mutum ya tabbatar da cewar kowane dare ya tashi tsakanin shi da mahaliccin shi saboda Allah, ba don wai yana da wata wai buƙata ba, buƙatar sa ce ta tashe shi, a'a. Zai yi ne yana mai neman kusancin Allah subhanahu wata'ala, yana mai neman lada wanda zai rayu da shi a lahira. Saboda lada shine guzurin da mutum zai je wa Allah da shi lahira. Mutum yana neman lada, yana neman kusancin Allah, yana neman yarda Allah, ya tashi ya sallaci sallar dare iya gwargwadon abin da zai iya. Ya nemi taimakon Allah a wajen haka, Allah zai taimake shi. Bayan wannan, mutum ya kiyaye ga sallar jam'i. A Ramadan an yi ƙoƙarin zuwa masallaci a duk lokacin hamsu salawat, to mutum ya tabbatar da cewar bayan Ramadan ya ɗauki wannan alkawarin yana yin sallah cikin jam'i. Haka ma a watan Ramadan akwai yawaita karatun Alƙur'ani. Da haka mutum ya nemi taimakon Allah, ya dage, ya tilasta kansa yadda zai dinga yawaita karanta Alƙur'ani. Ya ɗau tarbiyya ta magabata kamar yadda suke yi, suna kasa Alƙur'ani. Wani zai iya sauke shi a wata ɗaya, wani zai iya sauke shi sati ɗaya, wani zai iya sauke shi sati biyu, gwargwadon yadda mutum zai iya. Ya zama kullum wirdan lahu. Kullum mutum ya shaci abin da zai yi, zai yi izu ɗaya, zai yi rabin izu, zai yi izu biyu, zai yi izu biyar, zai yi izu 10, gwargwadon abin da mutum zai iya. Idan kuma mutum bai iya Ƙur'ani gaba ɗaya ba, to ya dinga maimaita inda ya iya, kuma ya yi ƙoƙarin ya koyi yadda ake karanta Alƙur'ani har ya iya. Bayan wannan, a cikin watan Ramadan mun tarbiyyantu da kyauta.
Ciyarwa, sadaka. Mutum ya ɗauki wannan alkawarin ya ɗore wa kansa, ko yaya sadaka take, ko yaya kyauta take, ko yaya alkhairi yake, mutum ya yi dinga yin ƙoƙari yana gabatar da shi. A cikin watan Ramadan mun tarbiyyantu da sada zumunta da yi wa 'yan uwa alkhairi. To haka ma bayan Ramadan mu daure akan wannan alkawarin, mu dinga yi wa 'yan uwa alkhairi gwargwadon yadda muka iya. Kada mu lura da cewar rayuwa ta yi tsada, ai ta kaina nake. A'a, da zarar mutum ya shiga cikin taimakon wani, to Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdi fi auni akhi. Allah subhanahu wa ta'ala yana nan yana cikin taimakon bawansa matuƙar bawa yana taimakon ɗan uwansa. Wato wata nasara ta rayuwa da wani ki da mutane ba su sani ba, duk irin matsin da rayuwa ta kai, duk irin condition ɗin da mutane bayi suke ciki, har idan mutum zai yi ƙoƙarin ya taimaki ɗan uwansa, to bai sani ba gata yi wa kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai gushe ba yana taimakonsa, yana taimakonsa, Allah ba zai kunyatar da shi ba. To da haka tarbiyyar da muka samu a cikin Ramadan ta taimakon 'yan uwa, ta sada zumunci, mu ci gaba da ita. Haka ma tarbiyyar da muka samu ta kame baki daga alfahasha, munanan maganganu da dauriya wajen kalle-kallen abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so, mu ɗore, kada mu kuskura mu koma ruwa. Haka yanayin mu'amala, tarbiyyar da muka samu na kaucewa zalunci da ha'intar junanmu, shi ma mu ɗore akan haka, mu zama masu gaskiya a cikin mu'amala, mu zama masu gaskiya a cikin zance, mu zama waɗanda suke kaucewa zaluntar juna. To idan muka yi haka, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mu babban rabo da daraja, kuma shi ne abin da yake nuna alamu mai ƙarfi na cewar insha Allahu Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi azuminmu. Idan muka taƙaita magana, za mu iya cewa kowannenmu, dukkanin musulman da suka yi azumi, kowa yana sa rai akan cewar Allah subhanahu wa ta'ala ya ‘yanta shi a cikin wannan wata na azumi, na azumin Ramadan. Saboda dukkanin addu'o'inmu haka ne, duk wanda yake wani fatan alheri zai ce Allah ya sa muna daga cikin ‘yantattu, Allah ya sa muna mun an ‘yanta mu, Allah ya sa mun dace. Kowa sa ransa kenan. To idan ya kasance haka ne, dukkaninmu muna sa ran Allah subhanahu wa ta'ala ya ‘yanta mu daga wuta, to wallahi gaba ɗayanmu a hirɗinmu kowa ya ja wa kansa kunni akan cewa yanzu mahaliccinmu zai nesanta mu da wuta kuma mu dawo mu kusanci wuta? Da haka duk wanda yake sa ran an ‘yanta shi, to ya tabbatar da cewar ya ɗauki alkawarin zama a cikin siffa irin ta ‘yantattun bayi. Siffa ta ‘yantattun bayi. Saboda a labari ba mu taɓa ji, a labarin da yake tafiya a duniya ba mu taɓa jin ga wani bawa da aka ‘yanta shi, ma'ana wanda yake yin bauta ta zahiri, ma'ana bautaccen bawa an ‘yanta shi, kuma ya yi ƙoƙarin ya mai da kansa cikin bauta, ba mu taɓa ji ba. Duk wanda aka ‘yanta shi ko ya fanshi kansa, abin da yake ƙoƙari yana zama cikakken ɗa ne, kammalallen ɗa, yana gudun wannan me, yana gudun wannan bauta iyakar gudu. Saboda haka idan aka ce mutum an ‘yanta shi daga wuta, Allah subhanahu wa ta'ala ya ‘yantar da shi, ya nesantar da shi wuta. Fatan da ake yi, insha Allahu ba zai shiga wuta ba. To kun ga kenan idan ya mai da kansa kuma cikin waɗanda ba a ‘yanta ba, ta hanyar yin ayyuka waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala baya so, duk lokacin da mutum ya yi aikin da za a shiga wuta, dole a sa shi a wuta. Amma idan mutum Allah subhanahu wa ta'ala ya ‘yanta shi, ya kame, ya bar dukkanin ayyuka waɗanda idan aka yi su za a shiga wuta, to wannan shine cikakken wanda ya ɗau alkawarin ‘yanta shi da aka yi. Da haka kowannen mu yi wa kansa faɗa, ya nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala akan kada ya zama ‘yantacce a cikin Ramadan kuma bayan Ramadan ya komar da kansa cikin bauta, Cikin ƙasƙanci mai nauyi, cikin wulaƙanci, ya mai da kansa ya dinga aikata ayyukan da 'yan wuta suke aikatawa, ko kuma ayyukan da idan mutum ya aikata Allah subhanahu wa ta'ala ya alƙawarin sai ya shiga wuta. Da haka muna fatan za mu kiyaye dukkanin alkhairan da Allah subhanahu wa ta'ala ya gatanta mu da shi a watan Ramadan da tarbiyyar da ya mana, saboda mu ɗore, mu ci gaba, mu zama bayinsa nagartattu har wani Ramadan ɗin ya zo mana, har wani Ramadan ya zo mana, a haka a haka har mu haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala muna cikin yardarsa da neman kusancinsa a koda yaushe. To yan uwa, a nan wurin wani a nan shirin zai dakata. Sai dai kafin ne muku sallama, zan yi muku albishir kamar yadda nake ta alƙawarta muku, insha Allahu wannan tasha ta Markazin Tarbiyyar Al-Islami bayan Ramadan za ta fara shirye-shiryen da dama don hakan aka buɗe ta, shirye-shirye daban-daban waɗanda fatanmu gaba ɗaya mu fahimci addinin Musulunci, mu fahimci gatan da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ta hanyar gatanta mu da Musulunci, kuma mu bi Musulunci, mu zama mutanen kirki bayan Allah salihai. Wannan shine dama fatan tashar. To zan muku albishir da waɗannan shirye-shirye waɗanda za su dinga zuwa insha Allahu a kowace rana a bayan sallah. Insha Allah a kowace ranar Lahadi muna fata, muna sa rai kuma insha Allahu shirinmu zai dinga zuwa mai suna Hanyar Sanin Allah. Ranar Litinin kuma, a kowace ranar Litinin muna fata insha Allahu shirinmu zai dinga zuwa mai suna Mafitarmu. Sannan insha Allahu ranar Talata muna sa ran za mu dinga shiri mai suna Aiki da Hankali. A ranar Alhamis kuma insha Allahu, a kowace Alhamis muna fatan shirinmu zai dinga kasancewa mai suna Aure Hutu Ne ko Nauyi Ne. Sannan a ranar Asabar insha Allah shirinmu zai dinga zuwa, shi kuma sunansa shine Ina Mai Son Gyara. Da haka ‘yan uwa masu kallon wannan tasha, muna fatan ku yi ɗokin kallon waɗannan shirye-shirye kuma ku sanar da wasu ma daban, inda insha Allahu mu gudu tare mu tsira tare. Fatan alkhairi mai yawa a gare mu. Allah ya sa mun dace, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah Ubangiji ya sa wannan tasha ta zama alkhairi da shirya ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ine mana fatan alkhairi, ine mana sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan ina da tunasar da mu cewar mu danna alamar ƙararrawa, wato mu yi subscribing, a duk lokacin da sabon shiri ya zo insha Allahu za mu samu